إذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su, ta'alau, ku zo, ku zo, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasul, da zuwa ga manzo, qalu, sai su ce hasbuna, mun isu, ma wajadna alayhi aba'ana, ba mu sami iyayenmu a kai ba. Awalau kana aba'u, shin iyayensu sun kasance la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, wala yahtaduna, kuma ba su shiryuwa. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi alaihi salam ya faɗa ga waɗanda suke ɓatattu, waɗannan da suke wato sanya wa Allah wasu abubuwa su jingina shi da cewa yana cikin shari'a Allah ko kuma yana cikin abin da aka shar'anta na ibada. Shi ne wa idza qila lahum. A nan damirin yana komawa ga wato waɗanda wato suka sanya Bahira da Sa'iba da Wasila da Ham, suka sanya wannan abubuwa, suka sanya wannan dabbobi, suka jingina su ga Allah, cewa idan aka yi kiransu zuwa ga tauhidi, ila ma anzalallahu, zuwa ga Ƙur'ani, shine ma anzalallahu kenan, wa ila rasul, kuma aka yi kiransu zuwa ga manzo, ma'ana aka yi kiransu akan cewa su yi wa Annabi alaihi salam biyayya. Ƙalu, sai su ce hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana. Ma'ana sai su ce aƙidar da suke kai sun wadatu da ita, da al'adunsu, da wato abin da suke yi na taƙalidanci wanda suka tsaya a kansa na gargajiyarsu, shine ma wajadna alayhi aba'ana kenan. Awalau kana aba'u, a nan wawun ɗin wawul hal ce, ita kuma alif ko kuma alhamza ta istifhamul inkari ce, wato tambaya ce, amma bisa ana ma mamakin ɓatansu akan cewa suna bin ɓatan da iyayensu suke kai. To shine awalau kana aba'uhum la ya'qiluna la ya'lamuna shay'an. A can wata ayar kuma wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir. To shine nan wato Allah subhanahu wata'ala ya ce wato shin su iyayen nasu sun kasance ba sa sanin komai kuma ba sa wato shiryuwa. Ma'ana da wato sun fahimci gaskiya da sun bi ta, cewa kafa hujja da iyayensu da suke kan ɓata ko kuma su bi abin da iyayensu suke kai, wannan ba hujja ba ce da za ta sa su tsaya kan addini na gargajiya ko kuma addinin iyaye da kakanni.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, alaikum anfusakum. Wato kamar aka ce kowa ya ta kansa, alaikum anfusakum, ku isarwa da kanku, la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, wanda ya ɓata ba zai cutar da ku ba idan ku kun shiryu. In wato ilallahi marji'ukum jami'a, haka ne ko? Zuwa ga Ubangiji makomarku take gaba ɗaya. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, sannan zai ba ku labari bisa abin da kuka kasance kuna aikatawa. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga muminai waɗanda suka yi imani, sai ya ce alaikum anfusakum, wato kowa ya ta kansa kenan. A can Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wato ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsamar da kanku, ku tseratar da kanku, ku anfusakum wa ahlikum nara, da iyalanku ku tsamar da su ga barin shiga wuta, wanda wannan wutan wa quduha an-nasu wal hijara, abin da ake rura ta da shi shine mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amara. A cikinta akwai wasu mala'iku masu kaushin rai, masu wato ƙarfi, ba ga su ba sa saba wa Allah. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni gare su, su suke aikatawa. To a nan kuma sai aka ce kowa ya ta kansa, ma'ana kai ƙoƙari ka tseratar da kanka, ka kiyaye kanka daga saɓa wa Allah, ka kiyaye kanka daga faɗawa saɓo. Kuma ya ce la yadurrukum man dalla idza hadaytum, wanda wato ya ɓace ga barin hanya ba zai cutar da ku ba. A nan wannan ayar malamai suka ce hukuncinta yana nan, amma wato abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa wato kowa ya tsayartar da kansa, kamar yadda aka rawaito bayanai da yawa daga wajen sahabbai cewa wannan ayar hukuncinta bai fara aiki ba tukuna. Ita wannan aya wato tana magana ne a lokacin da wato ɓarna ta yawa, fasadi ya yawa da saɓon Allah, yadda wato mutane ba su iya umarni da kyakkyawa ba ko su hana aiki na mummuna. Kamar yadda aka rawaici hadisai da yawa ko kuma maganganu asar daga sahabbai, suka ce wannan ayar a wato suka ce ƙalu lam ya'ti ta'wilaha ba'd, wannan ayar har yanzu fassararta ba ta zo mana ba. Ma'ana ba ma zamanin da wato wannan ayar za ta yi aiki. Inna ma ta'wiluha fi akhir zaman, fassararta zai zo ne a ƙarshen zamani. Ibn Umar, Abdullahi bin Umar bin Khattab ya ce wannan ayar wato ya ce hazihi aya li aqwamin, wannan ayar ta wasu mutane ce waɗanda wato za su zo a bayanmu.
Duk da wannan maganar, abin da malamai suke so su faɗa shine kada wato mutum ya ce ba zai hana mummunan aiki ba ko kuma ba zai umarni da kyakkyawan aiki ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi alaihi salam, kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai aka tambaye shi game da wannan aya, sai ce ya tambayi Annabi alaihi salam, sai ce masa itamaru bil ma'ruf. Annabi ya ce ku yi wato umarni da kyakkyawan aiki, wata na hau anil munkar, ku hana mummunan aiki. Fa iza ra'aita sha'an muta'an wa hawan mutbi'an, ya ce idan kuka ga wato mutanen da masu wato son zuciya, waɗanda wato ba su da biyayya ga Allah, sannan masu bin wato soye-soyen zuciyarsu, wa duniya ma'afura, masu fifita duniyarsu, waɗanda duniyarsu ta fi musu komai, wa ijaba kulla zi ra'ayin bi ra'ayi, kuma kuka ga ana amsa wa mai son zuciya akan son zuciyarsa, to fa alaika bi nafsik. To a wannan lokacin ana maka umarni da wato kai ƙoƙari ka gyara kanka. Sayyidina Abubakar As-Siddiq yake cewa innan nasa, kamar da shi ma ya rawaita daga Annabi alaihi salam, ya ce innan nasa idza ra'au zalim, lalle mutane idan suka ga wani azzalimi, falam ya'khudhu ala yadayhi, kuma ba su riƙo da hannunsa ba su shiryar da shi cewa ya daina wannan zaluncin, wa shakka an yu'ammahumullahu wato bi iqab, to babu kokonto lalle Allah zai saukar musu da azabarsa. A wata ruwaya kuma cewa yayi ma min qaumin ya'malu fihimul ma'asi, babu wasu mutane da za a samu wasu suna aikata zunubi a cikinsu, suna manyan laifuffuka, sun ma yaqdiruna ala an yughayyiru, sannan su ƙudurta cewa ba za su sa su canja ba, illa yushaku an yu'ammahumullahu minhum bi iqab, face Allah sai ya kusa ya game su da azabarsa. Ma'ana idan Allah ya tashi sauko da azabar, da waɗanda suka yi da waɗanda ba su yi ba, dukansu Allah zai wato haɗe wa azaba. To don haka Ibn Rajab Alhambali yake cewa wannan ayar, ko da mutum wato in kafa sharra aw sima'il kalami sayyi lam yaskut anhu, ko da mutum yana jin tsoron wani sharri, cewa idan ka ga ana aikata laifi kai magana a gyara, mutane za su yi ma wani sharri, ko kuma za su gaya ma wata mummunan magana, za su zage ka su ci mutuncinka, to wannan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar bai sauka a kanka ba. Haka aka rawaita, shi ma wannan Imamu Ahmad bin Hanbal ya faɗa cewa kenan wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum, to wajibi ne dai akan duk musulmi ko mumini in ya ga ana ba daidai ba ya hana. Idan kuma ya ga mutum yana sakaci, ya yi masa umarni akan wani kyakkyawan aiki. Wannan ayar ba ta soke wa mutum wannan nauyin ba, har sai an kai zamanin da wato idan wato ka faɗi gaskiyar ba za ta yi amfani ba, to a wannan lokacin ne za ka nemi tseratar da kanka, saboda mutane sun shagala da duniya, ba ma sa sauraron gaskiyar, ballantana su yi aiki da ita. To shine duk manufar sahabban Annabi alaihi salam da Suka ce wannan ayar ba a kanmu take magana ba, ko ba ta aikinta bai zo ba a yanzu, nan gaba ne wato wannan ayar za ta yi aiki. Ilallahi marji'ukum jami'a. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zuwa ga Allah wato makomanmu gaba ɗaya take. Ma'ana gaba ɗaya za a dukkan halitta za su koma zuwa ga Ubangiji, sannan ya saka wa kowa da abin da ya aikata. Wa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, shine ma'ana zai saka muku da ayyukanku. Wanda wato ya karkace ga barin gaskiya, Allah ya masa azaba, wanda kuma ya bi Allah sau da ƙafa, Allah ya wato saka masa da aljannarsa.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wannan ayoyi sun tafi jawabu lokaci. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Allah ya kira ga muminai domin wato ɗaga darajarsu. Ya ce shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyya, wato shaida da take tsakaninku a lokacin da wato kuka halarci wato lokacin mutuwar ɗaya daga cikinku a lokacin da yake ba da wasiya, ma'ana lokacin da wato alamar mutuwa ta bayyana ga ɗaya daga cikinku yake ƙoƙarin ya shaida muku wasiyarsa. To sai ya zamto ithnani zawa adlin minkum, cewa mutum biyu waɗanda suke ma'abota adalci daga cikin, au akharani, ko wasu su min ghairukum, daga wasu, ma'ana mutum biyu daga cikinku za su yi shaida waɗanda suka kasance adalai daga cikin musulmi, ko kuma mutum biyu waɗanda ba musulmi ba, idan kun same su za su zamto wasu masu shaida daga gare ku. In antum darabtum fil ardi, idan ku ɗin kun kasance kun yi tafiya a bayan ƙasa, fa asabatkum musibatul maut, sai musifa ta mutuwa ta same ku. Ma'ana a Da kuke cikin halin tafiya sai kuma kuka haɗu da wato ajalin ko mutuwa ta same ku. Tahsubunahuma min ba'di salah, ma'ana wacce wato take samu nan as-sala shine ba'da salatul asr kenan, bayan sallar la'asar, domin wannan lokaci shine wato lokaci na haɗuwan mutane, kuma wato lokaci ne wanda ake sanya mutane su rantsuwa a kan mumbari bayan sallar la'asar kenan. Fa yaqsimani billahi, sai su rantsuwa da Allah su mutum biyar. In arattum shine fa yaqsimani billahi, ay yahlifani billahi, wato sai su rantsuwa da Allah in irtabtum, idan wato aka yi shakku a cikin wato shaidarsu, idan aka yi wato shakku cewa ana zaton cewa wayannan mutane guda biyu ba za su iya ba a yarda da adalarsu ba, to sai su yi rantsuwa da Allah. La nashtari bihi thamanan walau kana za qurba. Wayannan mutanen da suka yi rantsuwa su biyu su zamto wato la nashtari bihi thamanan, wato ba a buƙatar wato wani lada a hannunsu, kar ya zamto wato za su yi rantsuwa ne don a ba su wani abu, ko da sun kasance makusanta mutum, shi ne walau kana za qurba. Ma'ana kada su sanya rantsuwarsu da Allah don wani lada na duniya, ko kuma su yi rantsuwa a kan ƙarya don wato wata dukiya da za su samu. Wala naktumu shahadatullahi inna idan lamina al'athimina. Kada mu ɓoye wato shaidar Allah, shaida da aka yi saboda Allah kada a ɓoye ta, ko kuma mutum ya shaida, in zai yi shaida ya zamto ya yi ne don Allah, ko da wato ya kasance a kan makusantansa. To wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wato yadda mu'amala za ta kasance a cikin gado a lokacin da wato ya zamto a cikin tafiya ne, ko kuma wato wanda za a gada ɗin ya ba da wasiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa tsare-tsare wanda wato zai zamto an yi adalci, an yi kuma wato ba a samu an zalunci wani ɓangare daga ciki ba. Annabi alaihi salam, kamar da ya tabbata a hadisai da yawa, ya yi bayanin yadda gado zai kasance, kamar yadda ayoyin Ƙur'ani, musamman cikin Suratul Nisa'i, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin gado yadda yake filla-filla. Annabi alaihi salam ya ƙara bayani a cikin hadisansa da yadda ake ba da shaida. To a nan Musulunci ya yarda da shaidar waɗanda ba musulmi ba, amma akwai tsare-tsare da Musulunci ya sanya. Idan ana da shakku a kan mutane, to za su yi rantsuwa. Ana sanya mutane a kan mumbarin Annabi alaihi salam su yi rantsuwa. Kamar yadda yanzu alƙalai a kotu za su ba mutum Alƙur'ani ya rantse. Duk saboda me? Kada mutum ya yi ƙarya. Amma yanzu zamani ya zo, sai ga akwai wanda ma aikinsu kenan a bakin kotu, suna zaune. Idan rantsuwa za a yi ma ko shaida, ka biya su su zo su, ko akwai sa ko? To wannan ba ƙaramar halaka ba ce. Ba ƙaramar halaka ba ce. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wannan bayani. Lokaci ba zai bari ba, ayoyin gaba ɗaya a haɗe suke. Idan muka zo gobe sai mu العزة عما يصفون وسلام على